KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallon mu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake saurara cikin wannan shiri na musamman inda muke zagaya jihar nan domin kawo muku bayanai dangane da irin ababen alfanu da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ke aiwatarwa domin amfanin jama'an wannan jihar. Bismillahi, a yau kamar da kuke gani mun ziyarci garin Argungu ne a daidai wannan lokacin, kuma muna masallacin Allugu, wato wani tsohon masallacin Juma'a mai tarihin gaske wanda ke cikin garin Argungu, wanda aka ba da kwangilar gyara shi domin ya tafi daidai da zamani. Ku biyo mu a hankali domin ganin za ta kaya a wajen wannan ziyarar da muka yi. Imamu, daga farko za mu so mu ji sunan.
Sunana Muhammadu Nasiru.
Haka. To, Liman, me za ka ce dangane da gyaran wannan masallacin da ake yi a daidai wannan lokacin?
So, alhamdulillah wahada wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'ada. Amma ba'ad, bayan haka nan, game da abin da ya shahi aikin masallaci wanda aka yi, babu abin da za mu yi sai mu ma Ubangiji Allah subhanahu wata'ala godiya, kuma mu godiya ga mai girma gwamna bisa ga irin wanga namijin ƙoƙari wanda ya yi ga wannan masallaci. Wanda yake masallaci wanga masallaci na mai daɗaɗɗen tarihi, wanda shi an masallaci na farko Kebbi gaba ɗaya ma tun dawowa Argungu. Sannan bayan haka nan kuma an yi gwamnatoci da dama wanda sun yi iyakan nasu ƙoƙari, amma dai bisa ga abin da ya bayyana, wanda Bahaushe ka cewa gani ya kori ji, wanda duk ya to ya ga wanga gyaran da aka yi, ko masallaci za a ginawa sabo, wanda za a cewa a zo a yi masallaci sabo na zamani, to babu wata huska wadda zai tsere ma wanga masallaci game da wanga gyaran da an kai mai. Saboda haka muna godiya ƙwarai ga mai girma gwamna bisa ga irin namijin ƙoƙari wanda ya yi na kulawa da wannan masallaci, kuma an ka sabuntar da shi ya zama masallaci na zamani.
To Imamu, da dai da aka ce Imamu, san cewa aka ce Imamu gandun aya. Ba mu sani kila ko addu'a ta musamman za a yi mai girma gwamna da kuma magoya bayan shi dangane da wannan nasara ake samu.
Addu'a ko yaushe muna yin ta ga gwamna, ko yaushe. Tun kafa abin ga akwai abubuwa da dama waɗanda gwamna ya yi su waɗanda wasu gwamnoni da sun ka wuce ba su yi ba. Yana kulawa da masallatai. Akwai lokacin da gwamna ya keɓe kuɗaɗe na ƙwarai ga masallatai waɗanda ya ba su aka raba ma kowane masallaci na Juma'a. Kaga wannan abun alfahari na da jin daɗi, kuma dole yabon gwani ya zama dole, wanda haka dole, saboda haka dole mu yaba ma gwamna. Kuma addu'a muna nan muna yi ma gwamnati ita gwargwadon halinmu.
Masha Allah. To Allah shi karɓa. Sai kuma malami na gaba, ya sunan?
Assalamu alaikum. Lawali Ibrahim.
To Ladan, idan muka duba mun san duk inda adda masallaci, ladan shine kusan ce shugaban hadiman masallaci. Gashi ana aiki, wannan ku tabbatar wannan aiki na aka kammala shi bi iznillahi masallacin zai zo daidai da zamani. Wani tabbaci za ku ba al'umma na ganin cewa kwamitin ka za ku yi tsayin daga ku ga cewa kun tani masallacin nan wanda ya kamata ta huskan wato abin da ake cima maintenance, wato kula da sha'anin gyare-gyare ne don kada su lalacewa?
To alhamdulillah, wannan magana da ka yi mun riga an tabbatar da ita, don muna da 'yan kwamiti na masallacin da wanda an ka zamna an ka tsatsara duk wanda ya kamata a yi na kula da masallaci, kuma kowa shi na iya ƙoƙarin shi game da wannan lalura. Muna fatan Ubangiji Allah wanda gwamna ya mana, Allah kai mai, Allah ka saka mai da alheri. Duk abin da shi ka buƙata na duniya da lahira Allah ka biya mishi. Duk abin da yake jin tsoro Allah shi kure mishi. Ubangiji Allah ya taimake shi, ya taimake shi, ya taimake shi, wanda ya taimake mu dan darajar Qur'ani. Allah shi mai taimakon da duk shi ka buƙata. Alhamdulillah malam, Allah ya saka da alheri, mu ya mana komi.
Amin ya Allah.
Sunana Ibrahim Sani Mai Shanu Argungu.
Haka. Da yake kana daga cikin wato matasa ko kuma in ce masu kula da wannan masallacin.
Ni Ne dan kwamitin masallaci nake.
Kuma kai dan kwamiti ne ko? Haka.
Kuma ciyaman na tsaftace muhallin masallaci.
Na'am.
Ni ne. Sannan tun da aka ba da aikin wannan masallaci muna nan babu kai babu ba kai ba sama da ƙasa, muna ƙoƙari don mu san hanyoyin da za mu bi idan an gama gina masallaci mu tsaftace shi yadda ya kamata. Na biyu, muna ƙara godiya ga mai girma gwamna irin wanga taimako da ya yi muna. Muna neman aikin masallaci yadda za mu yi mu samu wanda zai gyara mana masallaci. Haka ɗai gwamna ya aiko ya ce ya ba da damar a zo a gyara masallacin ga. Ran da ya ba da dama, ran Juma'a, ran Asibi an ka zo an ka fara aiki.
To wanga abu shi na zama muna alfahari da shi, kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kebbi. Mu nema mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu murna da godiya, kuma Ubangiji Allah ya sa ya sake zama gwamna karo na biyu. Muna goyon baya ga tahiyar shi 100%.
To me za ku ce dangane da shi kan shi dan kwangila? Domin idan ka duba wanda aka ba kwangilan nan, dan gida na kuma dan ƙasa kuma kishin gida.
Mu dan kwangila ba dan gida na ba, dan ainihin gida ne, ba ma dan kishin gida ba. Sannan mu abokinmu na, mun tashi tare da shi, mun yi makaranta tare da shi. Sannan da ya zo aikin kwangila, bai fara aiki ba sai da ya tuntuɓe mu yaya muke so ai muna game da gwamnati ta ba shi damar shi aiki 100%. To mu ya muke so? Duk abin da mun ka kawo mai korafi, ba wanda ya canza. Duk abin da mun ka ce muna so ai muna game da masallaci, ba wanda ya canza. Har abin da ba gwamnati bata ce ba, mun ce shi kuma yayi. Muna ƙara godiya ga Aliyu Bandado, kuma Allah shi taimake shi.
Amin ya Allah. A masu kallon mu, alhamdulillahi, da haka za mu ce shirin na yau ya kammala. Idan kuna biye da mu, kun dage ta kaya kenan wani wannan ziyarar muka kawo garin Argungu, inda muka ziyarci wannan masallaci wanda ake kan gyarawa, wato masallacin Juma'a na shiyan Allugu da ke garin Argungu. Yanzu kan a madadin dukkanin abokan aiki na, musamman dai mai ɗauka mana hoto Muhammad Bello Dalijan da kuma abokin aiki na Suleiman Muhammad Rambo, sai kuma jagoran baki ɗaya, wato Alhaji Hayya B Abubakar. Ni Suleiman Bako ke cewa ma mu kasance da alheri.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.